Jami'i mai kula da wannan aiki da aka gabatar a wannan gari na musabaka tare da kuma samina na jihar Bauchi shine Ustaz Professor Jibrin Ahmad daga cikin garin Ningi. Har ila yau kuma tare da shi Mala ya ce a kira Hafiz Sa'adu Yusuf Dalam ya zo ya dafa masa, ya zo ya karanta Alkur'ani kafin Malam ya iso. Hafiz, aya 1 zuwa 2. Allah ya bada gagaruman nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد بن عبد الله الأمين الذي أدى الأمانة ونصى للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المهاجة البيداء على الطريقة الوادئة الجراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وأصحابه وأزواجه والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah mai kowa mai komai wanda ya taimake mu, yake taimakon mu, ya ba mu nasara ta yadda ba mu zaton nasara za ta zo ta. Bayan an kammala musabaka da ta zama ita ce ta ɗaya a shekara 29 da muka yi muna yi a wannan jihar. Allah ya taimake mu, kuma shugaban majalisar malamai ya sa wa'azi na dare, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba, aikin wannan ƙungiya kenan a karantar, a yi wa'azi. Da abin da ya biyo bayan biyun nan to ribar ƙafa ce. Ya Allah, wanda ya kafa wannan ƙungiya, Allah ka gafarta masa. Ya Allah, wanda ya kafa wannan ƙungiya, Allah ka ƙarfafa bayansa. Khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah kar ka bar malam da dabararsa. Allah ka shiga al'amarin malam, abinda ba zai gano da wuri ba, Allah kai ne mai ganarwa, Allah ganar da shi. Mataimakansa gaba ɗaya, Allah ka taya su. Wannan jiha ga mu a gaban shugaban majalisar malamai, kuma yau yana kwana na 8 a cikin garin Bauchi don wannan aiki na addinin Musulunci. Ubangiji Allah ka ƙara wa malam lafiya.
Allah ka shiga al'amarin malam. Dukkan masu taimakawa a cikin wannan jihar na kowane ɓangare, Ubangiji ka fi mu sanin kowa, ya Allah ka karɓi ayyukanmu. Kuma kamar yadda sakataren malamai ya zo ya yi wa'azi, amma ya ce ba lokaci, bayan abin da ya faɗa ya ishe mu ma a tashi haka. To gaskiyar maganar mu ma yau tun ta safa a tsaye muke, to kuma gobe ma za mu sake tsayawa. Amma abin da nake so na gaya wa ahli sunna na duniyar mu baki ɗaya, amma musamman na Najeriya. Da Najeriya ba haka take ba. Akwai wanda ya san haka, akwai wanda bai sani ba. Kafin Najeriya ta zama haka, to waɗanda suka sha wahala sun sha wahala. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda za su ɗora aikin nan, Ubangiji Allah ka taya su. Dama Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا منكم وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
To, jama'a, ƙarewa wannan ayar kallo, kuma ka duba alkawarin da Allah ya yi a ayar, ya dinga maimaita kwanuka da suka wuce, abin da ka ji ya samu wanda yake ɗaga addini a duniya, to ran da duk abin ya zo gabanka, to dama Allah ya gaya ma, ba zai zama sabo ba. Kuma in Allah ya juya kwanukan nan, to yana jaraba kowa gwargwadon imaninsa. Ranar da Annabi Muhammad ya ga garin Maka ya yi zafi, sai ce wa Zaidu, rakanin mu tafi Ɗa'ifa don mu je mu ɗan huta. To wanda ice zai bar gari ya je wani gu ya huta, daɗi ko wahala? Haka Annabi ya bar garin Maka ya nufi Ɗa'ifa. To da yake lokacin tafiyar za a yi a ƙasa don ba abin hawa, masu garin masu ƙarfi, kafin ya je Ɗa'ifa sun je sun shirya kowane irin makirci, cewa to mu a can ya raba ɗa da uba, ya raba mata da miji, ya gigita gari gaba ɗaya, to gahi nan ya nufo gari. To su kuma mutane ba bincike, kafin Annabi Muhammad ya isa Ɗa'ifa, an shirya waɗanda aka shirya, yana zuwa yadda ka san ɗan takarar da ba a so ya shiga gari, haka aka ba ma yi, ana jifa, yana ja da baya, dole ya dawo. Zaidu da yake raka shi, dutse ya kada Zaidu ɗaya, ya kada shi, Annabi sai dai ya ɗaga shi. An jefa Annabi a ka tun daga kansa sai da jini ya zo har ƙafarsa. Akan me? Akan wannan addini. Annabi da ya zo gindin wani ɓaure domin ya ga yadda aka yi wa Zaidu da kuma abin da zai share jinin jikinsa. Yana cikin wannan hali sai ga wani ɗan aika daga wani lambu, lambun Uquba, ya gano waɗansu mutane a rana, tsakiyar rana a lambunsa Sai ɗebo dibino mai kyau kala uku, lugubabbe, busasshe, ɗanye, da ruwa, ya baiwa yaransa, ya ce kai wa waɗancan bayin Allah. Don me? Shi fa a kafiran Maka ƙwararre ne, babba ne, amma bai san su waye ba. Wa'i wannan aikin Allah. Da ɗan aika ya zo da dibino, ya ce gashi mai gida ya aiko a baku. Annabi ya duba dibino ya ɗauka, ya ce bismillahi. Sai ɗan aika ya ce, a ina ka samu wannan kalmar a garin nan? Ta ina ka samu wannan kalmar? Sai ce ai ni ne wanda Allah ya aiko da addinin musulunci na karantar da duniya. To dibinan da annabi bai ci ba kenan, yanzu an samu aiki. Ya dinga yi wa wannan wa'azi, ya dinga yi wa wannan wa'azi, kafin ya koma sai da ya musulunta. Ko ƙasar ran da aka tare shugaban majalisar malamai a Jos, ran da aka tare su a masallaci, ai mu duk muna garinmu ko a masallacin Idi, ni ina cikin wanda na je gidan malam, na ce malam ya za a yi ne? Malam ya ce to ai mu ba ma can. Na ce malam kira Babayo yana sanata, ka kira Abdul a gaya musu inda abin yi a yi. To kai ma ban san me kai a garinku ba. Malam ya kira waɗannan ya gaya musu, su malam an kewaye su, su kuma wannan ya buga waya, wannan ya buga waya. Ƙarshe muna gun aka bugo wa malam cewar ‘yan uwanku inda wani abin da za su yi, amma an shirya ne ba wata gwamnati da taimake su, kan su bari dare ya yi. An yi haka ba ya haka ba? Malam ya wahala kan addini ko bai wahala ba? To ba wannan ba, da aka zo corona, wani profesa, wani dokta, wani sheik, wani Alaramma, waye bai tsorata ba a Najeriya? To malam ya tari aradi da ka, in ji Bahaushe. Wanda kake zuga shi manyan malamai, malinta ta nuna, ƙarshe an dawo ko ba a dawo ba? To lokacin da malam ya ce a yi musulun musulun, mu ‘yan jam'iyyar da ba APC ba mun kule ko ba mu kule ba? Ka faɗi gaskiya. Amma in ka ƙarewa abin kallo, an kuma samu wata nasarar da sai dai in a ƙi Allah, wani abin da yake a ɓoye ya fito ko bai fito ba? To na bar sama, wurin dawo ƙasa. Kaga shugaban majalisar malamai da muke tare da shi, wallahi wallahi abin da muka gani na fili to ya isa mai zama ya riƙe mu rayuwa. Malam Salihu nake faɗa, na gama da sama, da gyara ya gyara. Yadda ya rayu, wata rana kawai da gari ya yi zafi, sai malam ya ce wa wani ɗan gidanmu da ake ce mar Malam Bala Mika'ilu, lokacin yana da dama dama don yana da mashin. Malam ya ce ina mashin ɗinka? Ya ce yana gida. Ce ɗauko. Ina zuwa? Ya ce kai dai ka ɗauko. Kama hanyar Bauchi. Sai da aka yi nisa mai mashin ɗin ya ce, malam ya ce mun yi hijira mun bar Ningi kuma. Da suka zo Bauchi sai gidan Alhaji Abdu mai auduga. Malam mai ke tafa da ku? Ya ce ai mun bar gari kuma mun yi hijira ne Bauchi. Saboda mai ice? Saboda wahala ta yi wahala Alhaji. Ya ce yau da aka koma Ningi. Annabawa sun samu irin wannan fiye da wannan. Malam ya dawo ko bai dawo ba? Da ya dawo, gidan da yake ciki, ɗakin da yake ciki, sai aka aiko daga lokal gamman, to wannan ɗakin fa ba naka ba ne, don haka ko ka saya ko a nemo masu saya.
Mu kuma lokacin duk ɗan izalan Ningi in za mu tari gaba ɗaya ba za mu iya haɗa 2,000 ba. To ya malam da ai kenan, dole barin gida ya zo, sai a yaya, sai kuma yadda Allah ya kaddara. An bar gida, an sayar da gida, bayan gidan da yake ciki makaranta ce, Sardauna ne ya gina wa mahaifinsa, amma saboda ba ƙarfi ya bar gurin. Wata rana muna zaune da malam, sai muka ga doki a guje, doki kuma ina da aje, mai dokin da silke, an san silke ko? Abin yaƙi, yara ba san silke ba. A'a, muna zazzaune muna kallo ina da aje, sai da aka zo inda muke, sai kawai muka ga doki yayi kwana. Kaji na ce wallahi tallahi. Da mashi kuma kawai yana yi wa kwana, dama ya san malam, ya ca kai baraka. Malam ko aka miƙe tsaye da mu ƴan gindin inuwa, sai rawun ake yi, sai rawun ake yi a bishiya. Ya ga dai ba yadda zai yi ya tare malam, daga nan kawai ya kaɗa kan dokinsa ya gida. To ya ce, to ya da aka ce, a ya police station yu a lokacin da aka tafi police station, duk cikin mu ba mai naira 2, ba mai naira 2, ba mai kokobo. Haka aka tayi cikin talauci kawai. Aka je gun DPO, malam ya tsaya ya ce ya kawo ƙara, tawa aka rubuta suna, a je a kira shi. Aka yi sa'a kuma ya cire silke, ya yi wanka, ya taho. Aka zo aka tsaya a kanta. DPO ce, ka san wannan? Ya duba malam ya ce ƙwarai kuwa, ya ce yana ƙarar ka. Kafin DPO ƙare magana da ya ɗaga hannu da ya sa malam ya tal, ya juya baya ce, DPO, inda abin da ka isa ka yi. To DPO ce, to yan izala, ni ba abin ku ya ishe ni. Daga yanzu wallahi in kun kawo ƙara ɗaure ku dan yi, in an kawo kuma ɗaurin ne. To a nan ne sai aka ce an kafa wa ‘yan izalan Ningi doka, duk da aka gan su su uku, to kawai sun kare doka, a kama ɗaya sai dai su rayu su biyu. Wallahi tallahi da muka yi wata 3 ana haka, waɗanda suka karya dokar lokacin manyan 'yan bokonmu a baka suke, sun dawo hutu inda ake zama, to sun dawo hutu, suka zo suka zauna da yawa. Aka ce kai, 'yan sanda sun kafa doka ta me? Aka ce ba zama mutum uku, saboda me? Mu ma ba mu san dalili ba. Suka ce sun ci ubansu, su zo su kama mu. To ba doka ta kare ba, shikenan mun huta. Kai, da za su ƙara mun lokaci fa, ina faɗa abun faɗa fa, amma ka san abun da nake so na faɗa? Na rantse da Allah, an yi lokacin da in aka ce kai ne shugaba, mutanen gidanku ba dama su yadda ka karɓa. To, amma lokaci ne yana zuwa wata rana, Allah ka sa lokacin ba malaye. In an zo zaɓen shugaba na anguwa, na malamai ko na wani abu, to sai 'yan sanda sun zo wajen. Saboda me? Saboda shi ne ci gaban addini. Ko ba gane ba? Ai lokacin da annabi ya zo ba shi kaɗai ba ne. Me ifari da aka zo zaɓen khalifa, wanda suka ga annabi Muhammad ya gansu, wani abu ya faru ko bai faru ba? Sai da sayyidina Abubakar ya wata lacca da ta gama duniya. A laccan nan ya ɗauko hankalin mutane don mutane su kwan hankalinsu ya kwanta. To su kenan mu fa in tafiya ta yi tafiya, Allah ka sa tafiyar nan ta yi tafiya, amma kowa ya zama a ransa zai yi don Allah, kuma kowa ya zama mai lura. Idan addini da lura, to ba za ka faki ɗan uwanka ba, ba fa ko a addini, kuma akwai la'akari. Allah ka sa mana la'akari, don har Allah ina cewa Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qal law faddu. Assalamu alaikum.